Gurfanar ne a gaban wannan kotu da laifin aikata manya-manyan miyagun laifuffuka wadda suka hada da yi wa amarya fyaɗe, sannan kuma da kashe ta, sannan yin fashi da makami a gidan wani Alhaji, sannan da aikata kisan kai a wannan gida. Ana zargin wanda ake tuhuma da laifuffukan tada zaune tsaye ta hanyar yin fisge da ƙwace da sata, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ma damfara da sauransu. Ya mai shari'a, wannan miyagun laifuka da ake tuhumar wannan wanda ake zargi ba baki ba ne a wajensa, don tun yana ɗan kimanin shekara 9 ya fara da kisan kai. Don haka muna roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke masa hukuncin kisan kai kai tsaye, don barinsa a doron ƙasa ya ci ga numfashi tamkar datse zaman lafiya ne da kwanciyar hankali ga al'umman wannan yanki. Kuma kashe shi daidai yake da adalci ta fuskar bin haƙƙin waɗanda ya zalunta ba su ji ba ba su gani ba, kuma ya daɗe yana kashewa. A gode mishi.
Kwana akan kajan. In ta zo ku kwana akan kajan. Kwana akan kajan mugu. Kwana akan kajan. Ci wayan nan, ci wayan. Ci wayan. Tafin mu, tafin mu, tafin mu, tafin mana, tafin mana, a'a.
A nan gidan? Barayi a nan gidan?
Sun haura sun yi nan.
Ba abin da suke muku.
Ba sai mana komai ba. Sun mare mu mana.
Turkash. Yanzu har wannan rashin arzikin ya kai a iya turo mutum ya hauro har gidana ina matsayin mai unguwa ai mun wannan rashin arziki. Lallai wannan barayi sun cika marasa mutunci. Ke, ɗauko mun waya in buga DPO maza maza. Ku shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ake wai ƙasusuwa suka zo suka daka mana wawa? Me dalili? Tambayan ku nake yi.
Ab ab ab, na tuno jiya an haura gidan mai unguwa an masa sata. Kuma ka san me? Ƙarshen rashin mutunci. Matansa aka yi wa duka.
Amma a cikin ku nan suwaye suka kai sumame gidan mai anguwa suka je suka yi aiki? Suwaye? Suwaye?
Oga, ba wanda suka fita suke wata akuya. Saboda baka ce ka fita, baka ce a fita ayi akuya ba oga. Amma da ka ce a je akuya, kuyan za ya oga. Saboda haka ba wanda ya fita wata akuya.
Amma wannan abin da mamaki a cikin wannan al'amari. Duk yanda aka yi ina ga garorin can na hayin baka su ne suka zo suka yi wannan aiki, mu kuma aka zo aka tsimame mu. Saboda haka babu yadda za a yi ba mu muka yi aiki ba, amma mu a zo a daka mana wawa sannan mu tsaya mu bar abin nan haka.
Oga, billahi lazi sai mun ɗau fansa.
Billahi allazi la ilaha illa hu sun taro maci kuma sai mun ci mutuncin su.
Abin da za a yi shi ne yanzu a tai a je a ɗebo mana hargi, mu tai anguwan mu je mu saka duka.
Ba wani shege wallahi.
Ina zuwa.
Allah.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
Don Allah ku yi haƙuri. Kwana na biyu a cikin gidan nan, amarya ce ni.
Ke! Ki mana shiru. Kada ki cika mu da surutu. Mun fi ki sani ke amarya ce. Kar ki raina mutane hankali. Ke kin ma san dalilin da ya sa muka zo gidan nan kuwa? Mun san akwai eya ne a gidan ne.
Ina mijin naki yake?
Baya nan. Ya tafi masallacin Juma'a.
Masallacin Juma'a?
Eh.
Mu za ki gaya wa Juma'a? Juma'a ta babban rana, ranar sa'a kenan. Ina gwalagwalai suke?
Suna ɗakin shi.
Ɗakin shiwa?
Mijin nawa.
Ina kuɗin gudunmawa da kuɗin sadaki da aka kawo ki da su?
Ba sa wajena, suna wajen iyayena.
Ke? Ke dan iyayenki mu za ki raina a hankali ki ga mai wai kuɗi suna gun iyayenki. Na sassoke ki.
Wallahi ba ƙarya nake maka ba, Kasko.
Sunana ta kira za. Ke turun yanya tun ma san sunana kenan.
Oga, hakan fa ya nuna fa ko da bayan mun tafi yarinyar za ta san suwa suka zo gidan nan wallahi.
Wayai da gaske kan sakali.
Ba wanda zan faɗa ma wallahi. Allah ba wanda zan faɗa wa.
Tabbatai kun caje gidan nan. Kun kwashi kuɗin da kuma gwalagwalan. Sannan daga ƙarshe aya mata gudu zuwa.
Wato irin abubuwa na rashin da'a da munanan laifuka da ake aikata a unguwar nan abin yayi yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
A irin wannan abubuwa jiya nan aka je aka samu amaryar Ashuru, aka yi mata fyaɗe, sannan kuma aka kashe ta.
To mai unguwa, ina cewa kwanaki ba gidanka aka shiga ba. Kaga abu kurji gaba yake fa, ba daina haka ba, ba sauƙi.
Wannan haka yake. Yanzu matakin da ya kamata mu ɗauka shine.
Kai ai matsala ta da kai zabo ne, kai ina zaka?
Kai matsalan ka kenan, tsoron tsiya. To aka gudu ina ya ka je?
Oga, wallahi na ɗauka kulawa ne, wallahi. Masu baƙaƙen kaya.
Na yi dawa kasko ta ƙofar gidan mai gari na biyu. Billahi allazi sun kafa janjami cin naman ka kawai suke. Na ji shayin komai banda ba na son na kira ruwa, wallahi da yanzu na ci biyu. Amma na ji duk tsarin da suka shayanta na ji, sai abin da ka tsara.
Kai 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 kai. To billahi lazi oga ba zai yiwu ba. Oda kawai za ka ba mu mu je mu aiwatar da aiki. Ka gani?
Allah saurara, ai mu muka daga musu kafa. Allah yanzu ka ce mu cinye su mun cinye. Allah ƙarya ne.
Sai abin da ka tsara.
In suna nan ƙofar gidan mai unguwan. Nan dai ƙofar gidan mai unguwa.
Suna zazzauni.
Wannan musibar cewa zan tashi bar unguwar nan. Kamar ya za ka bar unguwa? To in ka bar ta ma ai ba wai ka rabu da ita ba ne. A inda ka je ma can za ta bi ka.
Kullum masifan nan gaba take ci. Kullum gaba ruruwa take kamar wutar daji. Sa kanmu.
Ba gaba da wata isa haka. Ashe kullum sai da a gama ba baya ba, ba ta raguwa. Kai da sake. Wallahi.
To yanzu abin da ya kamata mu yi abin yi yanzu.
Na Allah kuma ne, na Allah kuma ne. Na Allah kuma ne. Na gaba da wani wallahi. Ni ba shi ba Allah ne aka ba da. Allah.
Na rantse da Allah, jinin matata da ran matata ba za su zuba a banza ba. Don haka sai na ɗau fansa, sai na kashe rayuka 10 a madadin ran matata ɗaya. Don haka kowa ya kwana lafiya shi ya so. Ku zo mu ja zugan nan. Mun ci uwarsu iya dabas, mu za su gaya wa dabas. Kai kasko! Kai!
Na yantse da Allah ƙarya ne. Ba a fi ɗan namijin da zai zo don wai ya sa mu koye mu a nan gurin ba, ba isa ba wallahi.
Kai kasko, dakata malam. Rashin kunyar da kake a anguwan nan ya ishe mu. Mutanen anguwan nan sun ba mu dama sai mun karar da ku. Kuma bari ka ji, idan duk za mu ɗau mataki akan ku ba tare da sai mun haɗa ku da 'yan sanda ba. Ya kamata ka san wannan. Kai Allah! Wa kai! Kai maza! Maza! Allah kai ya! Na ci! Mu za ku gaya wa dabas? Ku zo mu je. Mun ci uwar ku iya dabas.
Allah dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, wallahi na daina daba.
Dakata kai.
Wallahi na daina, wallahi Allah na daina daba.
Kwantar da hankalinka, ba sai ka ba mu haƙuri ba.
Na san ka da adalci.
Kuma ba gurin 'yan sanda za mu kai ka ba. Za mu hukunta ka kamar kuke yadda kuke hukunta mutanen da kuke zalunta, kuke aika su lahira. Don haka sai na aika ka lahira. Mun ci alwashi ba za mu ƙyale ku ba. Maza!
Dawa kasko, kwana biyu mutanen nan fa suna bin mu suna cin mu ɗaya bayan ɗaya.
Kafin siyan nasaya sai za shi gida. Shi yaƙi da kake gani ɗan zamba ne. Waɗannan yara ne, ba abokanan rigimarmu ba ne, matanmu ne. Kuma lokaci ya yi da ya kamata a ce mun bar eriyan nan. Mun tafi can wani guri mu je mu yada sansani a gurin, ya je mu ci gaba da harkokinmu ba tare da tsangwama ba da sa ido.
Gaskiya ne Uga Kasko. Abin da ya kamata kawai dama mu bare mu ware mu ba musu nan area, in za su iya cinye ta su cinye ta, mu kuma mu koma can buwasar.
To yanzu idan muka bar nan, ina za mu koma? Haba.
Sabon gari, sabon gari za mu tafi mu je mu yada sansani a gurin. Sabon gari na zo ka zo ne ba wani kwaba.
Sabon gari baka ce fa oga. Wai ko kun manta ne cewa a nan unguwar muke dan samu mu kashe mutum ɗaya biyu mu samu abin da za mu ci, mu dan yi eya ne da su Muhammad. Idan muka je sabon gari wace sana'a za mu yi? Haba da Allah.
Eh Allah saurara katako. Gidan wannan Adaman Ale Dambu za mu je, akwai kira a gidansa sai mun ɗebo wallahi.
Kai Gabi, mutumin da yake da bindiga yake da masu gadi, to ka sake shiri shila.
Wannan ai abu ne mai sauƙi. In muka koma sabon gari akwai su Johnny Boy. Johnny Boy ya san mun san shi, haka ɗaya ce. Johnny Boy za su iya samo mana bindigogi. Suka samo mana bindigogi, in ma ta kama mu je mu shiga gidan Alhaji Dambu ne za mu shiga. Muka je muka taka dole ne za mu samu kuɗi. Kaga sai babban haika.
Na goyi bayan wannan shawarar.
Shikenan ƙarshen magana Oga Kasko, kayi magana.
Na gode abokina.
Ni ma na faɗa.
Don kamar yadda na so mu gaya maka a waya, harka ce muke so mu yi, muke so ku ba mu hayan bindigogi da za mu je a yi harkar nan lafiya lau.
Bindigogi ka ce?
Ƙwarai da gaske.
Menene shaɗin mutum?
I think wannan ba maganan ce ba ce, kawai mu yi tare.
Ah, to ai wannan abu ne mai sauƙi. Sai mu je a yi tayan, sai mu je a yi taye.
Eh, oga, wannan yayi daidai kasko tunda sun fi mu iya sarrafa bindigan nan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba haka ne ba.
Ƙwarai shiga.
I think no problem, the deal is settled.
Ah, Johnny boy, wannan kuma wani yaye ne wannan? Kai magana da kowa zai fahimta, amma ka canza harshe, ai haka ne ake mana yawa fa.
To abin da nake nufi kenan, harkar mu yi tare, mu fito mai harka, abin da aka samu a rarraba kowa ya ƙara gaba.
Ah,
Shi ne magana.
ba laifi, ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Kwanta! Banza ɗan rainin hankali kawai.
Hajiya, ina kuɗi? Kuɗi suna ina? A biya a ɗauko kuɗi.
Hajiya zauna. Kai, tashi mu shigo. Tashi! Tashi mana!
Hajiya, ina gwalagwalai?
Suna ɗaki.
To a yi maza a je a ɗauko su. Tashi! Ina ubanku?
Ya tafi Abuja.
Yaushe ubanku zai dawo? Yaushe zai dawo?
Wallahi ban san yaushe zai dawo ba.
Baka san yaushe zai dawo ba?
Kai! Idan ba za ka gaya mana gaskiya ba, yanzu nan zan cire maka kunne.
Wallahi da gaske nake.
Fassa ma kai zan yi ba.
Wallahi da gaske nake, ban san yaushe zai dawo ba.
Wuce wuce.
Dan Allah, dan Annabi ka haƙuri, dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gasko. Kuna ki da su yanzu zan fasa miki kai.
Kai, kai, baka da mishan banza, baka da mishan wofi. Babu fyaɗe a tafiyar mu, babu wanda zai mana fyaɗe. Fyaɗe shi yasa aka koro mu daga wancan area namu. Saboda aka ba wanda zai ja mana bala'i ya mana fyaɗe muna haika.
Ina ruwanka?
Ina yiwana? Ni ne uban tafiyan nan, dole ne na ga abu zai lalace, dole ne zan yi magana mana. Ka ce ina yiwana?
Ni ba yaron ka bane.
Na ci uwarka, na rantse da Allah. Kai, uwarka ba. Kai. Shiru, anniya. Gasko!
Ka kashe mu dan uwa.
Johnny boy, ka fahimce ni. Ka gane ba wai na wulai da gayan nan bane saboda kabilanci ko wani abu. A'a, ka kwantar da hankalinka, ka gane ko? A cikin mu gaba ɗaya kowa ya ƙoƙarin aikata abin da wannan ya aikata, dole ne in aiwatar mishi, ka gane? Ko kan sakali, ko tsila, ko waye a cikin mu yayi ƙoƙarin ya aikata irin wannan, dole ne in wulai da shi. Addininka da ƙabilanka Da addini na babu wanda ya amince a aikata fashi. Muna yin sa ne kawai dai saboda yanayi. Ko da haka ba wai ƙabilanci ba ne ya sa ni wular da shi. Ya haƙuri kawai ka fahimce ni a ci gaba da tafiya yadda yake.
Calm down, calm down. Kawai mu ci gaba da aiki mu. Ai dama irin wannan aikin namu haka take zama. Kawai mu ci gaba da aiki mu san da za mu ƙara operation kawai.
Shi wannan ya riga ya wuya. Ke ina kuɗi?
Suna cikin nan, suna nan cikin nan.
Cikin ina?
Da.
Gaskiya mutumina, ka tabbatar min da cewa kai ɗan hannu ne na dal, kai abokin tafiya ne, ka burge ni ƙwarai da gaske.
Gasko gasko. Ai abin da baka sani ba, ni ba ƙaramin yaro ba ne a aikin nan. Na danne an kashe, na kashe an danne.
Ai John, mu ba baƙin ɗaukar rai ba ne. So da yawa mun kora an sara, an sari na sara, an kashe na kashewa. Mu mun danne da hannunmu an yanka. An danne mana mun yanka. Ba su ɗaya ba, an ba baƙin ɗaukar rai ba ne, John.
Ai gasko, wannan harkan da muke ciki ne, ka gane? Yau mu ne, gobe ba mu ba ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan ai haka yake ai. Kaga dai yanzu ya kamata mu zauna mu lissafa mu ga wai menene abin yi na gaba. Tunda kaga dai harkar nan da aka yi dawa ta yi nama ƙwarai da gaske. An samu alheri, ya kamata a duba a gani shin me ya kamata a yi na gaba.
A ci gaba da gashi gasko. Wannan alƙawarin da nake sanar ma shine in dai na samu harka sai na sanar da kai.
Eh.
Kuma na ji daɗin aikinka.
A to madalla dai, madalla dai.
Ka amma wannan yaro Kasko ya zama kajaga fa a garin nan. Abun nasa har ya kai ga fara fashi da makami kenan?
To mai unguwa, yaran nan fa ya fa je mai cin kansa ba babbaka. Kaga shi so masa nan ya tsuna fa. Kuma amma yanzu tunda Allah ya sa ya taɓo manya, ya ga shi kenan ya yi wa kansa. Ya su kama shi in Allah yadda. Sai kowa ya huta.
Wai shin yaushe yaron nan ya zo unguwan nan ne har ya miƙe ƙafarsa?
Ayya, ai ba nan ya taso ba, a can unguwa ya taso, makaranta Allah Malam Mamuda da ke tsangaya.
Yalla bai, ka ce zo ne kenan.
Abin da ya babu kama a cikinsa. Kwata-kwata bai ba hanyar da 'yan uwansa almajirai suke kai ba.
Amma zo yana almajiri yake ta wannan ta'asa a unguwan nan?
Da sauƙi. Da shirya.
Amin. Amin.
Lafiya na ga motar 'yan sanda ƙofar gidana?
Malam, kwantar da hankalinka. Mu 'yan sako ne. An turo mu ne daga state headquarter domin mu gayyace ka.
To ina fa kwantar da hankali yaro. A ce ana neman ka hukumar 'yan sanda kuma a ce ka kwantar da hankali.
Ai bayanai ne kawai ake nema daga gare muka je zaka ci komai.
To mu je dai, sai dai in yi bayanin can Allah. To madalla. Shikenan in ji alheri. Mun kai la ka shiga nan cikin gida ka sanar da su cewa na ɗan yi tahiya in dawo.
To Allah gafarta mala.
Eh.
Malam, meye tsakaninka da Kasko?
An kai ɗaya kasko? Menene kasko ranka dai?
Tsohon almajirinka Kasko.
Kai dai ban taɓa wani almajiri kasko ba. An kai dai akwai dai wani almajiri na da na ga ya kama da wannan. Saboda 'yan kunnuwan da ɗan babban kan da 'yan idanuwan sun shige ciki. Ana ce mashi Musa.
Musa kuma?
Eh, Musa ranka ya
Wane ne Musa?
Ranka ya Musa almajirin makaranta ta ne. Lokacin da yake makaranta a tsabibin yaro na sha wuyarsa.
Ka gane, dubawa za ka yi ko baba yana da waje. Ka gane? Takalma. Kai ka fara fita. In yi so sai na nuna baba in yi so sai na zo na sami ta.
Musa!
Na'am.
Makarantar ba ne?
Yanzu zan tafi.
Kai, Musa.
Na'am baba.
Zo nan.
Gani baba.
Kan tabbatar da kuna tashi daga makarantar nan, ka same ni a gona.
Tan baba.
Kar fa ka tsaya wasa. Allah ba da sa'a. Ka ce ina gaida malamin.
Tam zai ji.
Mero? Mero?
Na'am. Malam?
Yaron nan yaya bai dawo ba ne wai?
Lafiya?
So nake mu zo mu tafi gonan nan mu ga ko za mu dan samu abin da muka samu a sassaban nan.
Ya tafi makaranta.
To amma dai yanzu ƙarfe 10 kusan da rabi a ce bai dawo ba.
To kila wani gun ya wuce, amma ni dai a nan gidan mun rabu da shi ne akan zai tafi makaranta.
Kinga, bari in bi sawunsa ya zo mu kama hanya.
A da lafiya.
Assalamu alaikum. Allah shiga fata. Allah shiga fata. Allah shiga to ga ta nan.
Bismillah, bismillah, ga buzu nan, ga buzu nan, bismillah.
Allah shiga fata.
Assalamu alaikum. Kuna lafiya?
Ina lafiya lafiya lau lafiya lau lafiya lau.
Lafiya lau, lafiya, lafiya madalla.
Ikon Allah.
Alhamdulillah, madalla.
Masha Allah. Yara sannunku dai.
Yawa.
Sannunku dai. Yaro barka dai. Ga ta Allah an tashi ɗalibai ne ko?
A an tashi ɗalibai tun yaushe? Ai tun 10:30 an tada yara ai.
A'a. Ikon.
Wannan ma masu ɗan idan rubutu ne su ma abin da jarraba musu kuma kenan su wuce.
A'a.
Na yi wallahi.
Kuma ni nan ina can ina ta zaman jiran Musa, ganin ban gan shi ba ita mu tafi gona yasa na biyo sawun shi.
Musa kuma?
Musa.
Yo malam, rabon Musa da nan makarantar. Ai an fi wata guda.
Wata guda malam.
Wata guda. Ai Musa nan da abin ya tsauri sai da na sa yara ɗalibai suka kamo min daga filin ƙwallon nan. Na kamo shi, aka kamo min nan na bashi kashi.
Ikon Allah.
Ko zai daina halin shi. Amma bai daina ba.
Ikon.
Sai abin ma ya ci gaba. To ganin koda daga gida za a biyo a ciya menene dalili? To na gaba wanda ya biyo daga gida. Ni ma yasa sai na ƙyale saboda kar a ce na cika tsanani da yawa.
Malam wani tsanani. Ai malamai iyaye.
Wannan kangara fa ta Musa ya sa nan na sa ka sa shi a mari. Amma wannan kangara bai daina ta ba. To wannan ma fa rabon asirinsa ne ya toni gata mana. Yanzu ma zaman jiran shi na yi ta yi in ga dawowar shi don mu tafi gona. Ya sa na biyo sawun shi, kaga Allah ya sa asirinsa ne zai toni.
Malam, yanzu irin su Musa dama in dai ba a bibiyar su, ai halinsu yana nan bai zuwa ko ina ba su wasa.
Na'am.
Ai sai dai ci gaba, babu ci baya.
To
Saboda ai kuma kuna da haƙƙi a kansu iyaye.
lalle wuyan Musa ya isa yanka.
Kuma ku iyaye daman ai kuna da haƙƙin ku riƙa ziyartar 'ya'yanku inda ku tura su, ku riƙa ganin menene abin da suka ɗora a kai.
Gaskiya ne.
Ba mu kaɗai ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan gata mana. To tun da ku al'amarin na Musa haka ne. Nayi iya bakin ƙoƙari na yaƙi. To zan maganin shi. Malam, zan ma abin mai cancakat. In Allah ya so zan maganin abin malam.
To in yayi daidai malam. Eh, ai ya kamata a yi yanda za a yi maganin abin wannan.
Eh, insha Allah zan maganin abin. In Allah ya so malam.
A tarbo tun da wuri.
Eh, gaskiya ne.
Kada abin ya nisa. Eh, wannan to madalla, madalla, madalla.
Gaskiya ne, zan yi maganin abin. Malam, na gode fa. Insha Allah. Na gode, na baka lafiya, na baka lafiya, na baka lafiya.
Allah huta lafiya, madalla, madalla. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye.
Insha Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Kana ina? Banuri. Banuri.
Dan Allah haba malam, kai haƙuri mana.
Yaron nan a ce sama da wata ɗaya bai je makarantar ba? So kake in jika kan sha? Makarantar nan baka tafi ba? Baka tsaya nan mun yi aikin gona ba? Dabbobin nan ma sai na yi musu ciyawa?
Au. Ashe da gasken Musa baka zuwa makaranta?
Dan Allah baba ka yi haƙuri.
Na san maganinka. Tattara ka zan yi in kai ka bara can binni. Tunda ni nan ba zan more ka ba. Ƙara can ka je ka ƙarici tsiyarka. Ah! Baka ji na ne ina magana?
Dan Allah dan annabi baba ka yi haƙuri ka bar ni a gida. Dan Allah.
Rufen baki. Rufen baki ka da kuka. Ko ma menene kai ka janyo wa kanka?
Wai me kake a ɗakin nan ne? Kai ka fito mana sai rana ta take, kuma ka san yau zan dawo ni ba kwana zan ba.
Gani nan.
Yanzu malam kana ganin kayi daidai ka ɗauki yaron nan ka kai shi almajiranta? Yanzu hakan kana ga yayi daidai kenan a raba yaro da gidansu?
Kawai Mero, ke ce ba kya son rabuwa da ɗanki kawai. Amma ni ki daina min wani kumbiya kumbiya.
To malam, a ɗauki yaro a kai shi wata uwa duniya babu uwa babu uba, aka san wace irin rayuwa zai yi a can. Dududu fa Malam Musa bai wuce shekara 10 ba a duniya, bai ba kai ba.
Rayuwar shi tana hannun Allah da ma'aikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Sannan ƙara ya tafi can ni ma na samun in huta. In yana nan zuciyata wata rana fashewa za ta yi.
Shikenan.
Ga yaran nan wasu 'yan shekara 3, wasu 'yan shekara 4, kuma ana kai su almajircin su rayuwarsu tsaf ba abin da ya same su. Sai naki ne wani abu zai same shi. Kana ina?
Gani nan.
Ha? To, mu za mu abin nan, za mu kama hanya.
Musa Allah ya tsare, ka mai da hankalinka kan abin da aka yi ka je kai kaji ko?
Dabbobi na. A kula min da dabbobi. Idan yamma ta yi a ɗaure su, kin ji ko?
Allah ya kiyaye.
Ɗauki akwatin mu shiga. Sai mun dawo.
Assalamu alaikum.
Malam Dauda, ina zuwa na ganka hada kaya da yaro. Hada kaya.
Wallahi za mu tafi birni, ina son in kai shi almajarci.
Almajarci?
Warai kuwa.
Yanzu Malam Dauda ya sharban duniya, ai yanzu an daina wani abu. Yanzu an daina, kai ya waye, yanzu an daina zuwa wani wannan yawon almajirci, an daina shi.
Yaron ne kangararre ne, ya fitine ni, don haka ƙara in kai shi can ai maganin shi.
Malam Dauda, wani ai ɗanyen aiki.
Malam Barau, kai yaron karatun Alƙur'ani ne ɗanyen aiki?
A'a. Ai abin da ke so ka sani, yanzu yaron nan in har ɗan da ka haifa kai baka ba shi tarbiyya ba, ai ba na tunanin akwai wani dan da zai ba ɗan da ka haifa tarbiyya. Kai ne za ka zauna da shi ka ba shi tarbiyya, ya fi ka tafi da shi. Ka gani yanzu yaro na ya so duk irin wannan susucewar ya yi ta, to sai na tsaya tsam na ga me ya kamata a yi, sai na tashi tsaye. Makarantar nan ni na kai shi da kaina. Idan sun tashi daga makaranta kuma ni nake zuwa in ɗauko shi mu tafi gona. Kasuwancin nan wanda ka san ina yi, to duka da shi muke tafiya. Tun bai so har ta kai ga yanzu ya gane, hankalin shi ya kwanta, ni ma na ya kwanta.
Wato Malam Barau, ba za ka gane ba ne. Mai ɗaki shi ya san inda keke mashi yoyo. Ta sa daban, ta saniya daban. Kawai dai abincin wani guban wani, wallahi.
To kawai ka ce mana za ka kai shi bara ne, amma ba almajirci ba.
Malam Barau, mu ban maganar nan haka kawai, bata. Na gode. Kai, wuce mu je. Wuce mu je.
Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana, ku taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Dan nakalin jin gero, gero yana da daɗi, ko ba a jan kunu ba, ko ba a jan fura ba. Ina iya, ina iya ta, ina iya ta iya. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku. Ina iya, ina iya, ina baba mai gidan nana.
Ya wahidin ya Allah wahidi.
Taru ku ba mu ta annabi, kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka muku.
Sadaka sabida Allah da annabi. Sadaka sabida ya da balarabe. Balaraban mu ɗan makaji kan duhu.
Ina baba mai gidan nana. Taru ku ba mu ta annabi, in kun ba mu ta annabi, Allah zai saka muku, annabi zai saka.